Bismillahir Rahmanir Rahim. Danko. Kashi na 81. Hankalin ƙanwarta da ke jiyo sa a tashe ta danna ma mahaifiyarsu kira. Tana ɗagawa ta sanya mata kuka da faɗin su zo don gida babu lafiya. Ga mijin antinta nan zai kashe ta. Wannan kalmar ta kisa ta ɗaga hankalin mahaifiyar tasu. Babu ɓata lokaci kuwa sai ga su sun iso. Iya ƙoƙari iyayensa sun yi don ganin ya kwantar da hankalinsa. An sasanta komai amma ya ƙi sauraron su. Ya kuma babbake ƙofa yana jiran ta fito. Dole mahaifinta ya kiran Baba Garko. Baba Garko ya so ƙin shiga maganar sai da ya jiyo manya-manyan ashariya da munanan kalaman bakin ɗan nasa ta cikin waya sannan ya shiryo ya zo. Karo na farko kenan da suka haɗu tun bayan badakalar auren Lulu. Da ƙyar aka fidda amaryarsa a gidan bayan ya sha mari a hannun Baba Garko. San bakinsa bai mata ba, faɗi yake yi sai ya kashe ta idan bata bashi abin da ke wajenta ba. Ita ko tana rantsuwar ba za ta ba da ba. Ana tsaka da wannan rikici ita ma Hajiya Turai ta fito. Yan aikin ta jaye da akwatuna bayan ta gaida Baba Garko. Cikin girmamawa yake tambayar ta me ke faruwa a gidan haka. Tana kuka ta sanar masa iya abin da ta sani har da marin da ita ma ya mata. A cewar ta ta san ita ma amaryar tasu babu abin da ta ɗauka masa. Ya jefa abinsa wani waje ne kawai ya huce a kansu. Da haka ita gida Sokoto za ta wuce. Baba Garko bai hana ta ba don shi ya ma rasa abin cewa gaba ɗaya. UK. Wata Anti Bilkisu 1 da sati 3 car aka sallame ta daga asibiti. A lokacin Lulu na da wata 2 da sati guda a UK. Dakta ɗin da ke tsaye a kan lamarin Anti Bilkisu ce ta duba Lulu a ranar da ta zo yin planning. Kamar wadda aka matsi bakinta a rana sai take tsokanar AA da ke ta tsalle-tsallen sa a ɗakin dan yanzu ya yi ƙafa. Cikin yar dariya take cewa Lulu ta ba ta fine boy ɗin nan nata dan ita dai tana son shi. Lulu ta yi murmushi kawai da faɗin cewa ta bata. Dariya ta sake yi da cewar kar fa daga baya ta zo ta ce za ta amshe tunda ta ga ita matsoraciya ce tana gudun samun wani cikin. Dan ma dai Lulu sai ta yi ɗan murmushi kawai ta basar. Gabanta na faɗuwa dan Smart na a ɗakin sai dai waya yake yi. Likitan nan da neman magana ta sake cewa abin da ta saka mata bai dai bata matsala ba ko? Da sauri Lulu ta kai dubanta inda Smart yake tsaye. AA na jikinsa ya riƙe masa ƙafafu. Ido suka haɗa da shi ta yi saurin janyewa zuciyarta na wani irin rawa. Dan tunda ta yaye AA bai da magana sama da Allah ya sa ta samu ciki. Kanta ta dafe tana rumtse idanu sai kuma ta ɗago ta kalla dakto ɗin da tuni ta mai da hankali akan nurse ɗin da ke cire ma Anti Bilkisu abu a jiki suna magana. Addu'a ta shiga yi a ranta Allah ya sanya kada fara ɗin likitar nan ta sake magana yayin da take satar kallon Smart ta gefen ido. Allah ya sa mutumin nan bai ji ba take ta ambata a zuciyarta. Lokacin da ya kammala wayar yana takowa inda suke ji take sayin takun nasa tamkar yana yin sane da bugun zuciyarta. Bai nuna mata ya ji ba duk da yanayinsa ya sauya dan ko kallonta bai ba ya karasa gaban Anti Bilkisu riƙe da hannun AA. Tambayar ta yake ba dai ta jin komai ko? Ta tabbatar masa da alhamdulillah. Kansa ya jinjina cikin limshe idanu tare da juyawa ga dakto ya ce yana son magana da ita. Cikin tashin hankali Lulu da ke kallon su ta gefen ido ta ɗago gaba ɗayanta. Nan ɗin ma bai kalli inda take ba ya saba ɗansa a hannu suka ba bayan dakto ɗin. Da sauri ta motsa za ta bi su, Anti Bilkisu ta kirayi sunanta. Cikin katse mata hanzari dan ita sam bata ji furucin dakto ɗin ba lokacin hankalinta na kan nurse. Dole Lulu ta dawo ba don taso ba, sai dai gaba ɗaya ji take komai ya tsaya mata cak. Hatta iskar take shaƙa da fesarwa ba ta gamsar da ita. Kusan mintuna 10 Smart ya dawo ɗakin, daga ƙofar ɗaki dakata yana faɗa musu su same shi a waje. Anti Bilkisu ce ta yi ƙarfin halin amsa masa. Lulu kam ji ce tamkar an ƙarasa zare mata jijiyoyin jikinta. Sun same sa inda ya dace ɗin, nurse ɗin da suka yi ma Anti Bilkisu rakiya biye da su. Suna tsaye har sai da suka shiga mota sannan suka juya ciki. Anti Bilkisu ya kalla ta miro ya ce ta saka belt. Daga haka bai sake magana ba, ya tada motar ba tare da ya ce ita ma Lulun ta saka ba. Hakan ya mata ciwo. Da in har za su fita shi da kansa ma yake saka mata belt. Amma yau ko arzikin ta saka ɗin ma ba ta da. Jiki a saɓule ta saka tana mai karanto sunayen Allah a ranta. Zuciyarta fal tunanin me ya je yo a wajen dakto ɗin. Rashin amsa ya sa ta jan bakinta ta yi shiru. Cikin ƙanƙanin lokaci suka iso gidan, ya ɗauki ɗansa ya yi shigewarsa. Sai ita ce ta taimaka wa Anti Bilkisun da iya tabawa da ta fito don ita suka bari a gidan. Baya falo sai AA kawai da ya fara karar kainar barnar da ya fi ƙwarewa a kai. Da alama a nan ya ajiye sai shige.
Dole ta ci gaba da daurewa suka zube a falon suma. Suna nan zaune ya fito cikin shirin fita. Ta yi mamaki don ta san a irin wannan lokacin yana a gida baya fita ko ina. Tana son masa magana, tana tsoron ya haɓa mata mai zafi, duk da dai bai taɓa kwatanta hakan a gaban wani ba. Anti Bilkisu ya ce mata ta sha magani ta kwanta. Daga haka ya ɗauki AA suka fice. Wai shi wannan me ke damunsa? Na ga tun da ya gama wayar nan ya wani canza gaba ɗaya, kamar wanda ke a cikin ɓacin rai. Anti Bilkisu ce mai maganar tana kallon Lulu. Murmushin ƙarfin hali ta saki da faɗin, ƙila wani abu mara daɗi aka faɗa masa a wayar anti. Kin san shi da zurfin ciki, idan ba shi ya so a sani ba, ba faɗa zai yi ba. Aiki na gama da sauƙi Mawaddat, amma a sanin da nema Haidar akan shiru-shiru ban yi zaton zai iya sakewa da mace haka ba. Dan da idan yana abu sai ka ɗauka yana jin ƙyanƙyamin mutane ne ma. Ka faɗa masa magana 20 ya baka amsar ɗaya, sauran in za ta kashe ka nema ta kashe ka, babu ruwansa. Dariya zancen Anti Bilkisu ya ba mu iya tabawa, Lulu ma sai ta murmushin ƙarfin hali kawai. Tsawon lokaci ba su dawo gidan ba, Lulu ta kasa samun natsuwa, sau uku tana kiran wayarsa bai ɗaga ba. Sai da ta gama galabaita da rashin dawowar tasu, sannan sai ga su. Iya Tabawa ce ta sami ta amshi AA da ya barci, shi kuma ya shige ciki abinsa. Bayan ya ajiye masa abin da ya shigo da shi, ya shige da sauran ciki. Ta ja mintuna kafin ta tashi ta bayansa, don ita dai kam da wannan fusge-fusgen gara a yi ta ta ƙare kawai, ya mayu komi zai yi ya fi mata sauƙi. Ta samu har ya shiga wanka, don haka ta zauna bakin gado zaman jiran fitowar tasa. Zuwa can ko sai gashi ya fito da bathrobe a jikinsa, yana ta faman goge kansa zuwa wuyansa da ƙaramin towel. Kallo ɗaya mata ya kau da kansa. Gaban miro ya ƙarasa ya fara shafa mai, don haka ta taso a jiki a saɓule cikin dauriya tana faɗin, wa me ke damun ka ne? Gaba ɗaya ka canza, ko wani abu ya faru? Idan abin da ka ji dakto ta faɗa ne, don Allah ka saurare ni, na maka bayanin da zaka fahimta. An yi wani abu ne? Ya faɗa kamar a gatsine. Rasa mami za ta ce masa tai, sai kawai ta yi tsaye ta zuba masa ido. Suna samun saɓani, amma ba taɓa ganin ɓacin rai a tattare da shi irin yau ba. Dan saɓanin da suke samu ƙarami ne, a take su shirya kuma, amma wannan duk ya ɗaure ta da jijiyar wuyanta. Har ya kammala shafa man ma ya miƙe zuwa wajen kayansu, bata sake iya cewa komai ba. Babu jimawa ya fito sanye da pajamas masu laushi. Turare ya fesa jikinsa ya haye gado abinsa tamkar ma ya manta da ita a ɗakin. Da ƙyar ta iya furta, ko fifa. Da yana shansa sosai. Ba tare da ya kalle ta ba, yana jan dube jikinsa ya ce, na ƙoshi. Zuciyarta tuƙuƙi take mata. Da haka cikin rawar murya ta sake faɗin, don Allah ka tashi mu yi magana. Don Allah ka tashi mu yi magana. Don na san wallahi abin da likitar nan ta faɗa ne ya ɓata maka rai. Tunda kafin hakan ai cikin farin ciki muka fita, kuma ko a can ma babu wani canji a gare ka sai da aka yi maganar. Ni gaski a wani irin fusace ya ɗago yana kallon ta, tuni idanunsa sun kaɗa jazir. Cikin kaushin murya da ɓacin rai ya ce, Mawaddat, ba na son damuwa. Kin ji na ce miki wani abu ne? Kin tambaye ni na faɗa miki babu komai. To me kike son na ce maki? Please, ba na son hayaniya. Ki bar ni ne bacci na. Idan kuma ɗakin kike so na bar miki, ki ci gaba da damuna. Daga haka ya juya ya kwanciyarsa da sake jan bargo ya rufa. Cikin jikin Lulu rawa ya fara yi don ɓata rai. So take ita ma ta masa masifar amma ta kasa. Ta rasa me yasa take jin shakkarsa a yanzu, har ba ta iya maida masa martanin magana balle yin wani yunƙuri. Gaba ɗaya cika mata ido yake da wani irin kwarjini. Girmansa take gani mai girman gaske da bayan mahaifinta da Uncle Yusuf ba ta ganin wani ɗa namiji da shi a duniya. Ba ta son ganin ɓacin ransa a yanzu balle a ce ita ce ta ɓata masa. Ko yaya ta ga ya fushi, hankalinta tashi yake yi har sai ta ga sun shirya. Sam babu daɗi a tsakaninta da mijin nata ɗan tsakanin nan. Zai zauna ya wasa da yaransa su fira da iya Tabawa da Anti Bilkisu, amma ita ban da ita. Ya ƙaurace mata a shimfiɗa, abinci ma idonsa Anti Bilkisu ke saka shi yana ci. Amma idan daga ita sai shi ne sai ya ci ya ƙoshi. Suna a wannan halin ya wuce Coventry wasa. Tafiyar tasa ta bata damar zuwa asibiti ta nuna ma dakto ɓacin ranta akan abin da ya faru da tambayar ta. Su dama ba su da sirri ne tsakaninsu da patient nasu? Haƙuri ita dai dakto ta bata don bata yi zaton al'amarin zai zama a haka da girma ba. Sannan ta faɗa mata bata san mijinta bai sani ba ai. Kwanansa 3 ya dawo, a ranar ne ta gama shirya sai dai su yi duk wacce za su yi. Dan ta haɗa kayanta tsaf akan za ta koma Najeriya, kamar ya san shirin nata bai shigo gidan ba. Wannan karam sai dare. A yanayin gajiyar da yake ya sanya bai zauna ba, suka gaisa da su Anti Bilkisu, sama-sama ya shige ciki. Da.
Da kayan da ta haɗa na tafiya ya fara cin karo, ya ma kayan kallo ɗaya ya ɗauke kansa. Har ya gama wanka ya kimtsa bata shigo ba, duk da ya ji hakan babu daɗi sai ya daure. Ganin ba ta da niyyar shigowa, shi kuma yana buƙatar shayi, ya sa shi miƙewa ya fita da kansa. A falo ya same ta zaune ta zuba ma TV ido. Ɗan tsaye yana kallon ta na wasu sakanni, sai kuma ya ɗauke kansa ya wuce kicin. Babu daɗewa ya dawo ɗauke da kwaf ɗin shayi. Wucewarsa ya nan ma ya bar ta da ƙamshin turarensa. Takaicinsa ne turnuƙe mata zuciya, ta ji kamar ta fasa ihu. Sai kawai ta bige da sakin kuka mai cin rai. Wanda ta ɗauka ta yi tsaye tana kallo da tunanin wanda za ta kira ta sanar ma damuwarta. Sai kuma zuciyarta ke kwabarta da yin hakan. Wani gefe na bata shawarar gara ta je su yi duk wacce za su yi ita da shi, amma kar ta yarda sirrin su ya zama abin kasawa a faifai. Sannan ba lallai ne ba ta samu goyon bayan wani. Musamman idan ta yi la'akari da yadda mutanen suka ɗauki haihuwa abu mai matuƙar muhimmanci. Wayar ta yarfar a kujera, wasu hawaye masu zafi na sulalo mata. Ita da wannan shariyar da yake mata, gwara ya balbale ta da masifa kawai. Idan ya so ma ya haɗa har da duka ya fi sauƙi. Batun yanzu ta tsani ta samu saɓani da mutum ya mata shiru ba. Gara a sanar mata a yi hayaniyar da za a yi komai ya wuce, saboda ita bata iya roƙo ba sam. Shi yasa ta fi yarda da an mata kawai ta rama a wuce wajen, sai wata kuma ta taso. Anti Bilkisu da ke karance da yanayinsu a kwanakin nan, leƙowar ta biyu tana ganin Lulu zaune a falon. A na uku ne ta same ta tana kuka. Shiru tai tana kallon ta cikin nazari. Kafin ta ƙaraso cikin ɗakin ta kai zaune a kusa da ita. Ta zari tishu ta miƙa mata. Lulu bata masa ba ta amsa ta share hawayenta, sai dai duk da haka ba su daina zubowa ba. Lokaci sosai ta bata ta rage nauyin zuciyarta da kukan kafin ta fuskanci ta. Cikin tausasa harshe ta ce, "Wannan shine auren? Wannan shine auren. Shine kuma haƙurin da iyayenmu ke yawan jaddada mana akan mu idan za a kai mu gidan aure da bayan an kai mu. Su maza haka suke, zuma ne, ga zaƙi ga harbi. Za ka iya kuma cin karo da kowanne a gare su a kowane irin lokaci, ko da babu ƙwaƙƙwaran laifin da kai masu. Mawaddat, kada ki kalle ni a matsayin yayar miji. Kalle ni a matsayin ‘yar uwarki mace da ta san zafinki da sanin ma'anar kalar raɗaɗin da kike ciki. Menene ke faruwa tsakaninki da shi? Kar ki damu, ki faɗa min. Zan koya miki dabarun da zaki cin masa. Dan na san Haidar na da zuciya, kafiya da taurin kai akan abin da yake ra'ayinsa." "Anti, ni ban san me na masa ba. Na tambaye sa amma ya ƙi faɗa. Har roƙonsa ne bai saurare ni ba. Ni gaskiya ina son na wuce gida, ba zan iya ba." A bazata, ba tare da sun san yana a bayansu ba, suka ji saukar muryarsa a kansu. "Ai dama ba za ki san me kika man ɗin ba, gida kuma ga hanya na a buɗe, tunda dama shine burin ki tun ba yanzu ba." A zafafe ita ma Lulan ta ɗago za ta yi magana, Anti Bilkisu ta jinjina mata kai tare da jimƙe hannunta cikin nata alamar kar ta ce komai. Shirin ta sai dai ta fashe da kuka. Tsaki da juyawa zai koma don dama kofin da ya sha shayi ya fito maidawa kicin. Da sauri Anti Bilkisu ta dakatar da shi da faɗin, "Haidar, dawo ka zauna." "Anti, ni me zan zauna na mata? Kina jin fa abin da take cewa, dan ta ga na ƙyale ta ban ce komai ba, har tana da bakin faɗa wa mutane za ta wuce gida. To zuciya take tunanin ta fi ni komi." "Haidar, please, cool down mana. Na ce ka zauna, idan kuma amma kuke son na kira, na kira muku ni kam sai na kira ta. Maybe ita nufin ita ke, maybe ita ɗin ku fi jin maganar ta." Ransa a ɓace ya dawo ya zauna, sai faman sauke huci yake yi. Yayin da ita kuma Lulu take kuka. Sai da Anti Bilkisu ta ba su mintuna kamar 3 zuciyoyinsu suka ɗan risina kafin ta yi gyaran murya kaɗan. Tana fuskantar Smart. "Aliyu, me ke faruwa? Ka san dai Mawaddat amana ce a hannunka. Sannan ni shaida ce tana da haƙuri da ƙoƙarin ganin ta kyautata maka a matsayinka na mijinta da kiyaye duk wani ɓacin ranka. Shin me ya kawo wannan fitinar a tsakaninku haka? Babu daɗi. Kuna ganin kun min adalci? Abu ya faru kuna irin wannan tashin hankalin ina a tsakiyar ku? Wani laifi ta maka? Me ya faru kake fushi da ita? Tunda ita ta tabbatar min bata san abin da ta maka ba. Ai ba za ta sani ba tunda ta ɗauke ni wawa da bai san ciwon kansa ba." Cikin kuka, Lulu da ke kallonsa ta ce, "To ni ya kake so na yi maka ne, Aliyu? Na tambaye ka ka ce min ban maka komai ba, amma kana fushi da ni. Ko magana baka son kai da ni. Idan ka gaji da zaman mu ne, ka sallaman na wuce, tunda ai babu ba dole ba ne ba. Ni dama ban ce ina yi ba, balle ka ji su biyun da tsatsaga. Oh, ni ne kazar kenan?
Ai ba sai kin faɗa ba, dama na san ba ƙaunata kike ba. Dan baki da yanda zaki da ni ne kawai kike zaune. Sai dai ban san ƙiyayyar da kike min ɗin ta kai girman haka ba har ki guji haihuwa da ni. Da farkon dama Allah ne ya maganin ki, ya samar da shi a lokacin da baki zato ba ko tsammani ba. Shine yanzu kika bi hanyar takaita ni? To sai ki sake ɗaura ɗamara don wannan ba ta daidai da ke ba. Ya Allah, Aliyu. Anty Bilkisu ta katse shi cikin tashin hankali. Dole ya shiru shi ma yana hucin. Yayin da Lulu ke kukanta ita dai. Shiru falon ya kusan mintuna 2 sai ajiyar zuciyoyinsu, sannan Anty Bilkisun ta sake duban sa. A nitse ta ce, kai wa ya gaya maka ba ta son haihuwa da kai, Haidar? Ban ji daɗi wannan furucin naka ba sam gaskiya. Gaskiyar kenan ai anti. Inda tana son haihuwa da ni ba za ta je ta fulanin babu sani na ba. Da haka za mu yi ta tafiya, ni ina tunanin akwai matsala, ita kuma tana cutar da ni. Da yake ba ni da haƙƙinta, sai gashi Allah ya sanar da ni ta hanyar likita da ta je ta duba ta. Ni na taɓa ce mata ba na son yara ne? Gidanmu mu kusan 30 aka haifa. Inda na tashi na gan mu, ni ma haka nake fatan tara zuri'a, amma shine za ta zalunta? Ni ba azzaluma ba ce, kuma ni ma ban ce ba na son haihuwar ba ai. Ƙarya kike wallahi. Idan ba zalunci ba, me kika yi? Da lafiyata da ƙuruciyata ki cutar da ni ta hanyar katange da ganin jini na. Ke wallahi kika sake maida min magana ma zan fasa bakinki ne har sai haƙoranki sun zuba. Ba na son raini, ki shiga hankalinki. Kar ki ga ina ƙyale ki ki ɗauke ni wani banza can. A rigitse Lulu take duban sa, za ta yi magana Anty Bilkisu ta hana ta. Shi ko sai huce yake idan ya gama kaiwa wuya. Abin da Lulu bata sani ba, Smart ya tsane yana magana ana maida masa. Musamman idan shi aka yi ma laifin, yana sake harzuƙa ne. Duk yaran gidansu sun san wannan halin nasa, shi yasa suke kiyayewa. In ko kai kuskuren dagewa akan dole sai ka masa bayanin da zaka fidda kanka, zai iya maka dukan hauka ne ya bar uwarka da jinya. Wannan ita ce babbar matsalarsa. Idan ya ƙololuwar fushi baya iya controlling temper ɗinsa sam. Shi yasa yake da ƙoƙarin kauda kansa akan abubuwa. Ganin yadda ya fusata ya saka Anty Bilkisu cewa su je su kwanta, da safe sa ƙarasa. Shi ya fara tashi fu ya wuce. Da haka ta hana Lulun tashi. Nasiha ta fara mata da sanar mata halinsa na son rashin mai da martani ko ba ma kai kariya. Dan shi idan aka yi masa laifi ko bayani wani lokacin baya buƙatar a yi masa. Gara ka masa banza, idan ya gama hawa da saukar zai huce da kansa ya dawo ya binciki gaskiya. In ma hukuncin ne ya maka. Ta nuna mata kuskurenta tare da bata shawarar ta je ta cire abin da ta saka ɗan haihuwa, ai komai na Allah ne. A yi fatan kawai Allah ya ba da masu albarka. Lulu ta ji daɗin nasiha da shawarar Anty Bilkisu, da haka ta ɗan ji zuciyarta ta rage mata nauyi. Ko da ta shigo ɗakin kwance ta same sa, ba ta magana ba. Ta shiga toilet ta yi wanka ta gyara jikinta. Kamar yadda suke a tsakanin nan kwanciyar kai da ƙafa, haka ta kwanta yau ma. Ta lulluɓa da bargon da ta ɗauko, duk abin da take yana jinta, amma ko motsawa bai ba. Sai can cikin dare sosai ya tashi yayi alwala, ya zo ya kama salloli. Sai da ya ji zuciyarsa ta samu nutsuwa da karatun Alƙur'ani sannan ya tsagaita. Ƙaran asbahi ta gabato, ya haƙura bai kwanta ba. Sai da ya sallar asbahi, alam ne ya tada Lulu. Dama haka yake mata tunda suka samu saɓanin. Kafin ta fito bayi ya haye gadon ya kwanciyarsa. Ranar yini ya bacci don har sai azahar ya tashi. Babu kowa a ɗakin sai shi kaɗai. Ya wanka ya shirya cikin ƙananan kaya marasa nauyi. Suna falo zaune, iya ta bawa na basu labarin sanda suna ‘yan mata. Lulu na kwasar dariya kamar ba ita ta sha kuka jiya ba ya fito. Sam ita ba ta da riƙe abu. Shi ya sanya idan aka riƙe ta take jin zafi. Da gudu AA da ke wasa ya nufo sa. Take ɗaga yaron sama yana mai sumbatarsa cike da jin ƙaunarsa. A haka ya kai zaune cikin kujera suna dariya shi da AA ɗin da yake mata kulkuli. Iya ta bawa ya fara gaisarwa sai Anti Bilkisu. Ya tambaye ta yaya jikin, ta ce alhamdulillahi, sai fatan komawa gida lafiya. Murmushi ya da faɗan aike da Najeriya sai nan da shekara ɗaya. Idanu ta waro sosai da faɗin shi kuma mijin nawa ku yi yaya da shi. Cikin kau da kai da taɓe baki ce su miji. Kafin Anti Bilkisu ta sake cewa wani abu a fusge, Lulu ta ce masa good afternoon. Kallanta ya shi ma a karo na biyu cikin ɗauke kai ya ce afternoon a taƙaice. Daga haka babu wanda ya sake kula ɗan uwansa. Abinci ma sai da Anti Bilkisu ta zungure ta, ta tashi ta kawo masa. Ba ta zaton zai ci ba, amma sai ta ga ya ji sosai yana ba ma AA. Bata san yayi matuƙar kewar girkin nata ba ne.
Basarwar da yake ɗin ma ta dole ce. Haka ya ƙarasa yinin nan a gida yau, ko waje bai leƙa ba har washe gari. Washe garin ma sai zuwa yamma ya fita training center ɗinsu. To masu sauraro.